Jam'iyyar ADC na ƙara yin shiri mai zafi, jam'iyyar APC kuwa na fuskantar barazanar ficewar wasu daga cikinta. Trump ya gargaɗi ƙasar Iran. A cikin labaran namu muna ɗauke da rahotanni akan wasanni, nishaɗi da sauransu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaran ƙarshen mako tare da ni Jabir Musa Isa daga nan MJR Broadcast. Kanan labaran kuka saurara, yanzu ga muhimmansu. Jam'iyyar ADC na shirin babban taron ƙasa domin tsara shugabanci da dabarun tunkarar zaɓen shekarar 2027, lamarin da ke ƙara ɗaukar hankalin 'yan siyasa a faɗin ƙasar. Jam'iyya mai mulki kuwa APC, rahotanni sun nuna cewa wasu jigajigan jam'iyyar APC na ci gaba da sauƙaƙe sheƙa, abin da ke nuna sauyin yanayin siyasa a ƙasar. Ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya sake gargaɗin Iran kan rikicin duniya, yana mai cewa akwai barazanar ɗaukar matakan soji idan ba a cimma yarjejeniya ba. Gabas ta Tsakiya ɗin dai, rikice-rikicen da ke faruwa a yankin na ci gaba da ƙaruwa, inda hasashen duniya ke nuna damuwa kan yiwuwar rikicin zai zama babba. Ɓangaren wasanni kuwa, ana ci gaba da tattaunawa kan wanda zai iya lashe kyautar Ballon d'Or ta bana, yayin da 'yan wasa ke ci gaba da nuna bajintarsu a makonni daban-daban. Ɓangaren nishaɗi kuwa, tuni za ku ji cewa masana'antar Kannywood na ci gaba da samar da fina-finai masu jan hankali da ke samun karɓuwa a tsakanin masu kallo. Najeriya na ƙara yin haske a fannin makiɗa. Mawaƙan Najeriya na ci gaba da yin fice a duniya, inda sabbin waƙoƙi ke samun karɓuwa a kasuwannin duniya. Gaba da kasancewa da MJR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni a dukkanin kafafen sada zumunta kamar daga YouTube, Facebook da Instagram. Yan labaran kenan, sai dai tun da fara kun ji cewa jam'iyyar ADC na ƙara yin shiri mai zafi don tunkarar zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar APC kuwa na fuskantar barazanar ficewar wasu daga cikin mambobinta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran. Da kasancewa da MJR Broadcast.